Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da wani rahoto mai daɗin ji wanda BBC sashen Hausa suka haɗa game da yadda aka fara samun tsaro a wasu yankuna na jihar Zamfara. Kowa riga sun cewa hare-haren 'yan bindiga ya yi sanadiyar haramtawa da yawa daga cikin 'yan Najeriya noma, wanda ya haɗa da Zamfara, Sokoto, Katsina da wasu sassa na Kaduna da wasu sassa na jihar Neja da sauransu, da dai dukkan sauran gurare waɗanda hare-haren ta'addanci suka fi addabar waɗannan yankuna. To cikin ikon Allah subhanahu wata'ala da sahalewarsa a wannan shekarar, wasu ɓangarori na waɗannan yankuna sun samu dama yanzu haka sun fita suna gudanar da noma. An ce hakan ya samo asali ne sakamakon sulhu da aka yi da ɗan bindiga Dogo Gide, inda ɗan bindiga ɗin ya ajiye makaman ta'addanci ya ba da dama a yankunan da ya addaba a da da yi noma, tare da wato korar dukkan wasu 'yan bindiga waɗanda suka yi kunnen ƙashi suka ci gaba da addabar mutane a wannan yanki. Kafin mu ce komai, bari mu fara sauraron wannan rahoto na BBC sashen Hausa.
Muka je Najeriya, manoma da dama sun samu damar komawa gonakinsu bayan kwashe akalla shekaru 5 ba tare da noma ba a wasu garuruwa na yankunan ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe da Maru a jihar Zamfara da kuma wani ɓangare na yankin ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina. Hakan dai ya biyo bayan komawa gida da aka ce mashahurin ɗan bindigar nan mai suna Dogo Gide yayi, inda ya fatattaki 'yan bindigar da ke hana manoman zuwa gonakinsu. Kana ya buƙaci kowa ya koma gona ba tare da fargaba ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya bi diddigin wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Wannan batu wanda ya fara kunno kai a matsayin wata jita-jita, a yanzu dai bayanai game da tabbacin hakan na ƙara bayyana. Kuma wani mutumin ɗaya daga cikin garuruwan da suka samu wannan sauƙi na matsalar tsaro har suka koma gona ya bayyana yadda Dogo Gide koma dajin Mun Haye a jihar ta Zamfara.
Yana can ta gefen babbar duka cikin Maru Local Government. To lokacin da sojojin sama suka yi bombardment gidan shi, aka ragargaza kayan shi da sauran abubuwa. To sai iyayen shi suka yi ta ƙoƙarin cewa ma dai ba wannan abubuwan, kuma suna son ya dawo gida. To da ya dawo sai zanna da duk waɗannan barayin, ya ce masu su tashi su bar wurin. Duk wanda ya san ba zai iya dina wannan ɗabi'a ba to ba wurin. Idan kuma bai ba wurin ba, to gaskiya zai kashe shi. So ga abin lalle da gaske yake, sai suka gudu suka ba wurin. So zuwan Dogo Gide sai ya ce ya ba da dama duk ƙauyukan da ke nan su dawo su je su gyara gonakin su su noma. Wannan yankin yanzu ya zanna lafiya lau, daga Magani zaka tashi ka tafi har ta Keta, har ta ina, baka da wani matsala. Ɗan Juga, Madaba, Kabasa, Yarzega, Sabon Garin Dutsen Kura, Mun Hai, lafiya lau ake tafiya a dawo har dare yanzu kamar da.
Mun kuma ji ta bakin ɗaya daga cikin mutanen garuruwan da suka gana da Dogo Giɗen.
Mun zauna da shi, ya mana alkawali, kuma mun tabbatar tun da gashi yanzu inda ba ma zuwa tsawon shekara 5, yanzu gashi bana don ana zuwa ana noma, ana kaibe, ana gyarawa, ana huɗa, ana shuka. In kwana za ka yi a daji za ka yi.
Yanzu kai ka yi shuka a gonarka?
Na yi shuka a gonata sosai.
To da ya muku wannan alkawari, waɗanne irin matakai ya ɗauka?
Yaran shi suna ɗan kewayawa, kuma gaba ɗaya waɗanda suke addaban mutane ya kore su daga wuraren, duk sun bar wajen.
To akwai wata yarjejeniya da kuka kulla ta sulhu ko kuma wani abu da shi?
To duk wannan babu, shi da kan shi ya ce baya buƙatar komai, saboda abin da ya nuna shi ba ruwan al'umma halin da ake ciki, shi ya fi son jama'a su samu walwala, su noma abin da za su ci, kowa ya je harkar gabansa, kuma duk garuruwan haka ake.
To ko ya nuna muku shin ya tuba ne ko kuwa?
Bai nuna mana hakan ba, amma dai mu alhamdulillahi ya ba al'umma yanzu tun daga ƙaramar hukumar Gusau nan Magami ɗin har iyaka da ƙaramar hukumar Faskari, wani gari da ake ce ma Tsamiya a jihar Katsina, suna zuwa gona lahiya lau. Ba a anshe maka maganin feshi, ba a anshe maka injin huɗa, ba a anshe maka mashin.
To ku kuma kun yi amanna cewa wannan abu ba zai zama kamar tuban mazuru ba?
Allah shi ke komai, mu da Allah muka dogara har aka fara cimma muwafaqar haka.
Wannan dai wani sabon ci gaba ne a cewar Manir Sani Fura Girke, wani ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf kan harkar tsaro.
Tunda in dai hashi zai rinka yin gadi, zai bari a taɓa waɗannan wajajen, kuma zai bari a hana su noma ko kuma a kashe su ko a ɗauke su, abu ne mai kyau. Yanzu abin da gwamnatoci za su yi, su sanya idanu na farko su gani gudun ruwan shi. Shin wannan abun so yake bar wannan harkar ta'addancin Ya aje makamai. In ya aje makaman shi ya zo ya sallama ma gwamnati, to abu ne wanda na san gwamnatocin za su yi maraba da shi.
Al'ummomin garuruwan da suka samu wannan dama ta gudanar da harkokinsu na noma ba car ba asdai suna nan cike da fatan ɗorewar hakan har ya zuwa lokacin girbi da kawar da kayan amfanin gona. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan batu ba komai yake nuna muku ba sai gaskiyar abin da muka sha gaya muku da abin da muke ba wa gwamnatin tarayya shawara. Ana ta bata shawara game da gwamnati ta duba abin da ya dace domin kawo ƙarshen matsalar tsaro. Mun sha faɗi, mun sha maimaita, mun sha kawo muku maganin wasu daga cikin malamai irin su Sheikh Abdulrahman Az-Zamfari, wanda shi ɗan jihar Zamfara ne, ya san abubuwan da ke faruwa, ya san irin taskun da ya gani, ya ga yadda ake kashe mutane dare da rana da irin bala'in da aka jefa jihar. Ya sha ba da shawara ko mun kawo kusa daga cikin shawarwarinsa gwamnatin tarayya da lallai ne a duba batun yiwuwar a yi sulhu da 'yan bindiga, saboda batu ne da yake da alaƙa da wato ko makirci na wasu mutane daga ƙarƙashin ƙasa waɗanda suke so su fake da wato wannan ko su ganimanci wannan damar don su haɗa rikicin ƙabilanci. Samar da ƙungiyoyin sa kai ba zai haifar da ɗa mai ido ba, babu abin da zai haifar sai sake ruruwar wutar waɗannan abubuwa. Domin ana zargin cewa wasu daga cikin masu son rura wannan wuta suna iya amfani da 'yan sa kai wajen su kai farmaki wajen Fulani, musamman ma kasancewar 'yan sa kai ɗin nan zaka samu zallar Hausawa ake ɗauka, wanda hakan zai fusata Fulani su ma su ɗauki fansa. Daga nan gurin tun ana faɗa tsakanin mayaƙa 'yan bindiga na Fulani da mayaƙa 'yan sa kai na Hausawa waɗanda wasu gwamnoni suke samowa a jihohinsu, sai abin ya koma faɗa tsakanin dukkan Bafulatani da Bahaushe, ta yanda ko da shigar Hausa kai ko kai Bafulatani ne, in Bafulatani ya ganka sai kashe ka, ko da shigar Fulani kai idan kai Bahaushe ne sai Bafulatani ya kashe ka, tare da cewa uwa ɗaya uba ɗaya ake tsakanin Hausa da Fulani, duka an gauraye an zama ɗaya. Ina da yaƙinin akwai 'ya'yan Fulani birjik waɗanda ba za su ƙirgo ba waɗanda ba sa jin Hausa, saboda mai cakuɗewar Hausawa da Fulani da zaman su al'umma ɗaya. Ina da yaƙinin cewa da yawa daga cikinmu da za ka zo da zallar Bahaushe ka tambaye shi, ba zai iya gaya maka cikakken asalinsa daga farkon ƙarshe ba, face ya faɗi wasu ɓangarori da ya haɗu da Fulani, ko ɓangaren uwa ko ɓangaren uba. In duk bai haɗa nan ba, ta ɓangaren 'ya'yansa ya haɗa alaƙa da Fulani ta fuskar auratayya, balle ma ta fuskar jinin, duka ƙabilu biyu ne da suka cure suka zama ɗaya, shi yasa ake kiransu da suna ƙabilar Hausa Fulani. Almuhim dai abin da nake so in kai gare shi shine gwamnatin tarayya za ta magance wannan matsala ne idan ta yi amfani da waɗannan shawarwari na sulhu, kasancewar sama da shekaru 10 ana yaƙi da ta'addanci a Najeriya, har yanzu ba kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Babu abin da yake ƙara kamar ka ce ana zubawa wuta fetur, wutar ƙara ruruwa take, fitintunin ƙara yawaita suke. Hankalinka zai tashi in ka ga wasu bidiyoyi waɗanda aka zalunci wasu Fulani, zalunci na rashin tsoron Allah, rashin tausayi, duk da dama zalunci gaba ɗaya rashin tsoron Allah ne, amma wannan ya wuce gaya, irin yadda wasu suke musu da sunan cewa su 'yan sa kai ne. Kashe Malam Abubakar Mada wanda aka yi masa yankan rago, wata yarinya ƴar ƙanƙanuwa da muka ga an kwantar da an yanka maƙogwaranta, gashi nan an tsarga maƙogwaranta, an yi yunƙurin kashe ta ne, kuma 'yan sa kai su suka yi mata wannan ta'addanci. Da haka muke gani babu alfanu wajen gwamnati ta dage wajen sai ta samar da ƙungiyoyin sa kai, domin muna zargin cewa ƙungiyoyin sa kai suna huce haushi akan Fulani da wanda ya yi da wanda bai ba. Kuma muna da yaƙinin cewa kaso 80 cikin 100 na Fulani ba sa ɗaukar makami. Wanda ke ɗaukar makamin 'yan tsirari ne. Wasu an zalunce su suna ɗauka da niyyar ɗaukar fansa, yayin da wasu ɓarayi ne tantagarya, maƙiya zaman lafiya ne. Kaga dan wasu 'yan tsirari ba za a haramta wa wato gaba ɗaya wannan ƙabilar 'yancinta na matsayinta na 'yar ƙasa ba, a faɗa musu da kisa, a dinga kashe mata, ana kashe yara, ana ƙona kashe shanu, ana ƙona gonaki. Wannan ba maslaha ba ne. Da haka muna kira gwamnatin tarayya ta duba wannan batun sulhu, domin gashi yanzu da aka fara jarraba sulhun ga irin nasarar da ya bayar. Bari mu wayo a dan tafiya mu ga abin da ya faru a shekarar da ta gabata a jihar Neja, a daidai lokacin da tsaro matsalolin suka gawurta, shari ya yawaita, gwamnatin jihar ta ƙoƙarin samar da sulhu, tana mai ƙarin cewa ai 'yan Fulanin jejin nan waɗanda ke waɗannan hare-hare su ma 'yan jihar Neja ne, bari ta samar musu, ta yi sulhu da su, ta samu musu dukkan kayayyakin more rayuwa a yankunan da suke domin a samu zaman lafiya. Kuma hakan da aka jarraba ya alfanu.
Kwanaki da muka hira da shi gwamna ya nuna cewa batun tsaro shi zai fi baiwa fifiko. To sai dai kuma a baya bayan nan ana magana akan cewa gwamnan ya bijiro da batu na sulhu a yayin da mutanen jihar ba sa son wannan sulhu da 'yan bindiga. Ina hikimar sulhu da 'yan bindiga a jihar Niger?
Ka san abin da ya kamata kowa ya gane shine cewa tsaro hakki ne na kowa, ba wai na gwamnati ba kawai. Kuma shi yasa muke magana muka ce ya kamata mu farfaɗo da irin aikin 'yan sanda na cikin gida wanda ake yi watan a da.
A da duk bakon ya shigo anguwanku za a tabbata an bincike sa daga ina ya fito. Amma yanzu nan kullum baki na shigo mana, wasu za ga da safe suna bacci, da dare za su fita. Ba mai tsaya ya tambaya ya bincika ya ce daga ina suka fito. Mun ɗauki harkin tsaro gaba ɗaya mun bar ma gwamnati. Wannan yana cikin abin da yake kawo mana koma baya. Shi yasa muke kira kuma muna cewa kowane lokaci tsaro dai hakki ne na kowane ɗan al'umma inda kake zaune. Kuma wannan magana da ake, mun daɗe, mun fi shekara 10 ana cikin wannan hali na ta'addancin nan a ƙasar nan. Duk hanyar da aka ga za a iya bi a samu sauƙi, to in an yi fa ba laifi ba ne. A nan jihar Neja yanzu mun ƙirƙiro wani ministry musamman ma saboda makiyaya kuma da Fulani, wanda cewa aka ba su kwamishina wanda ba a taɓa yi ba a tarihin jihar Neja. Wayannan kuma mutane da suka samu wannan shugabanci Fulani ne, kuma sun yi alkawari za su bi Fulani 'yan uwansu don a zauna a gane me yake kawo wannan halin da ake ciki. Na ɗaya, a gwamnatance mun gane cewa in ana so a samu zaman lafiya, wayannan Fulani da su ma suke 'yan jihar ne, kuma dole a samu moriya inda ake samu a cikin gari su ma su dinga samu. Manufa a nan shine ya kamata a ce a rugansu, a musu makaranta, a musu asibiti, a musu abubuwan da ya dace. So da duk daɗin da wani da ke zaune a cikin gari ke ji, wanda ke karkara, wanda ke ruga, shi ma zai ji wannan daɗin. Tun aka samu haka za su ke lallai yanzu an san da su, an fara tunani da su, su ma sun fara samun moriyan gwamnati. Magana da gwamnati na cewa za a zauna da su, ai zaman da ake nufi kenan, ba wai wani abu daban ba ne. Kowane lokacin aka ce ana samun saɓani tsakanin mutum biyu, to ina da kyau a samu zama don a gano hanyoyin da za a samu a samu sauƙi. Kuma Allah ya da an fara samun sauƙin nan, ko muna tabbatar maka da yardan Allah za a samu sauƙi insha Allah.
Amma abin da wasu suke mamaki shine a wasu jihohi na arewacin Najeriya an yi sulhun nan kuma an ga yadda wasu ke cewa abin bai yi aiki ba. Ku wanne siddabaru za ku yi amfani da shi a jihar Neja sulhu da 'yan bindiga ya muku aiki?
Ba su dabaru za mu yi amfani da cewa jihar Neja, amma ina son ka gane duk Najeriya ba jihar da ke da faɗin ƙasa irin jihar Neja. Wayannan Fulanin 'yan uwanmu ne, suna zaune cikinmu, muna tare da su. Ba local government da za ka je a jihar Neja da ba za ka same su a ciki ba. Abin da muke nufi a nan, muna so su dawo kuma cikin mutane, su gane cewa ba wai gwamnati ta manta da su ba, su gane cewa su ma ana tunanin inda za a kyautata musu. Saboda haka mu zauna ma mu fahimci juna, mu san menene ke kawo mana wayannan abubuwan. Amma ina tabbatar maka cewa yanzu wannan mataki da gwamnatin jihar Neja ta ɗauka, ta ɗauki 'yan uwansu, ta ba su kwamishina, ta ba su makamai daban-daban daban, kwanan nan za ka ga sauƙi insha Allah.
Mu dawo yanzu kan maganar siyasa, inda ofishinka ne da ke kula da harkoki na siyasa a gwamnatin jihar Neja. A siyasance ana ganin a cikin kwanaki 100 nan gwamna baya zama a jihar Neja, ya fi zama a wajen jihar Neja. Kamar me yasa kuma kusantansa ba kwa ba shi shawara ya zauna don gudun ma kada 'yan adawa su yi korafi irin yanzu?
An ya zauna ma a jihar Niger, mu za mu dame shi mu ce masa tashi ka fita. Ya zauna ya mai to. Ai ainihin abin da ya kamata shine yake yi yanzu nan. Mun fara da maganar tsaro, na gaya maka ina zama gwamna duk jami'an tsaro na ƙasar nan sai da ya bi su ɗaya bayan ɗaya don neman goyon baya da za a zo a shigo a ga hanyoyin da za a bi a taimaka mana. Shi ne.